إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, kama yanda kuke gani a rubuce, kama-kaman Prof Kame-Kame wajen kariya ga Shehu Raƙumi Alƙarmawi. A mutane suna ta mamaki, an kai Malam Lawan Triumph ƙara wajen gwamnatin jihar Kano. ‘Yan ɗariƙa sun kai Malam Lawan Triumph ƙara wajen gwamnatin jihar Kano cewa suna tuhumarsa, in ji su, suka ce suna tuhumarsa ya kamanta wasu siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamanta su da dabbobi. Haka suka faɗa. Bayan kuma duk wanda ya saurari maganar shi Malam Lawan Triumph, a bayyane take, a fili take, cewa bai yadda waɗannan siffofin na manzon Allah ba ne. Bai yadda siffofin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, shi ne dalilin ma kamanta su da dabbobi ɗin da kamanta su da 'ya'yan arna. Don ya ƙara tabbatar muku cewa 'yan ɗariƙa bai yadda siffofin manzon Allah ba ne. Haihuwa da shayi ba mu yadda siffar manzon Allah ba ce. Ana haifar mutum da kwalli, ba mu yadda wannan siffa ta manzon Allah ba ce. Idan kuna so ku gane cewa ba mu yadda siffofin manzon Allah ba ne, shine wannan misali da shi Malam Lawan Triumph ya baku, cewa waɗannan siffofin ana samun su a cikin dabbobi ko wasu halittu marasa daraja. Da haka kaga ya tabbata kenan ba siffofin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. To amma 'yan ɗariƙa sai suka aiko yara suka ce a je a tari gwamna a ce suna ƙarar Malam Lawan Triumph. Kuma wai abin da suke tuhumar sa ya kamanta siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na dabbobi. Ku duba ku ga ƙin Allah, rana tsaka, canja magana da rashin tsoron Allah da baƙar ƙiyayya. Ina ba da muna fahimta. Shikenan abin da suke fata na cewa a samu wanda ya kamanta manzon Allah da dabba, sai Allah ya fito da wannan mutumin da suke fata a samu, sai Allah ya fito da shi daga cikinsu. Sai Allah ya fito da shi daga cikinsu. Minhum, fa ba'athahu Allahu minhum. Sai gashi mai wannan aikin da suke so a samu, sai Allah ya tsamo shi daga cikin manya-manyan shehunnan ɗariƙa. Haka kawai mutumin nan ba wanda ya sa shi. Ya fito ya ce in kai mafarki in ka ga raƙumi to annabi ne. In kai mafarki ka ga ƙaton raƙumi to annabi ne. Shikenan sai muka ce to yayi, abin da kuke nema ya samu. Wannan fata da kuke yi na cewa a samu wanda zai kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba ko a mafarki ne, to wannan fata Allah ya cika muku burinku. Gashi shehin ɗariƙar Tijaniya ya fito yana cewa in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki to annabi ka gani, annabi ne. Wannan magana sai muka ce to ita ya kamata a kai wa gwamnatin jihar Kano. Dama kuna neman wanda zai kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba, to ga wani ma gaba ɗaya ya ce in aka ga raƙumi a mafarki to annabi aka gani. Fassarar mafarkin raƙumi shine annabi ne. Ina ba da muna fahimta. Shikenan sai Prof Kame-Kame ya fito daga ƙarshe ɗin nan.
Prof Kame-Kame ya fito don ƙwatar Shehu Raƙumi Alƙarmawi. Zai ƙwaci Shehu Raƙumi Alƙarmawi, sai shi ma ya faɗa. To ni kuma ban san wanda zai zo ya iya ƙwatarsa shi da Shehu Raƙumi Alƙarmawi ɗin ba. Su biyun su kuma wane ne zai zo ya ƙwace su? Allahu a'lam. Amma dai shi ya zo jawo wancan, shi ma ya faɗa.
Bayan shi ma wancan ya zo ne faɗan Allah ya isa kafa 70 sai ya faɗa.
Yawa, mai Allah ya isa kafa 70,000. A ja Allah ya isa kafa 70,000, shikenan, ashe Allah ya san nan dukkansa ta koma. Ashe Allah ya san dukkansa ta koma. Kawai sai ya zo kai tsaye ya faɗa cikin wannan mugun fata da suke yi. Sai Allah ya jefa Allah ya sa kafa 70,000 ɗin nan zai ta faɗa kansa. Sai kawai ya zo ya ce idan ka ga raƙumi a mafarki annabi ne. To sai Prof Makari, Prof Kame-Kame sai ya zo jawo shi, sai shi ma ya faɗa. Bari ku ji yanda ya faɗa.
Dan ya fi shi nauyi.
Bari ku ji yanda ya faɗa. Dama wa zai iya jan raƙumi saboda Allah? Ina fata muna fahimta. Na farko, shi wancan raƙumi ɗin dama duk kun ji abin da ya faɗa. Ya ce in ka ga raƙumi, in ka ga ƙaton raƙumi, to annabi ne, shi kenan. Ina fata muna fahimta. To bari ku ji shi yanda wannan ɗin ya zo jawo shi ɗin.
Wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewa ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kusan waye babban malamin? Shi Shehu Raƙumi Alƙarmawi shine babban malami. Alƙarmawi, Shehu Raƙumi Alƙarmawi shine babban malamin. To, me babban malamin ya faɗa? Bari mu ji.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kai Prof Kame-Kame, wannan irin rashin tsoron Allah ne. Ko a surar ɗan Adam, ko a sura ta ɗan Adam, kaga mutum mai farin gemu, mai kamala, mai rawani, mai kaza cikin nutsuwa, ko shi ba za a taɓa yadda cewa mafarkin manzon Allah kai ba, sai ka yi bayanin waɗanne irin siffofi ne kaga shi wannan mutumin.
Na'am.
Bar zancen raƙumi fa. Ɗan adam fa, ka ga mutum ɗan adam ka ce na ga wani mutum, wani mutum mai ban mamaki, mai nutsuwa, mai kyau. Duk yanda ka ce wai yana da kyau.
A zaune a masallaci.
Eh, ka ce ka gan shi yana riƙe da Ƙur'ani ko kaza da kaza, ko ya taho ta sama, ko duk dai yanda ka faɗa, ka faɗi siffofi masu kyau, sai an tambaye ka faɗi siffofin manzan Allah. Waɗanne irin siffofi ka gani na mutumin? Sai ka faɗi siffofin, an haɗa an yi comparing da siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Idan ba su dace ba, sai a ce maka ba manzan Allah ka gani ba. Domin shedan zai iya shiga kowace siffa ya zo maka da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shedan ba zai iya zuwa a siffar manzan Allah ba. Kaji doka da ƙa'ida ta mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ce ya yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai an tambaye shi ya faɗi irin siffofin wancan ɗin da ya gani.
Na'am.
Bar zancen raƙumi.
Ba dabbobi ba.
Ba fa ka ce ka ga raƙumi ba a ce ma annabi ne. Ka ce ka ga mutum mai kyau, sai an tambaye ka an ce faɗi siffofinsa. Sai an tambaye ka an ce faɗi siffofinsa. Idan ba su dace da siffofin manzon Allah sanannu ba sallallahu alaihi wasallama. Kusan siffofin manzon Allah suna nan a keɓance, ana nan an kiyaye su, an rawaito su, an kiyaye su, an adana su. Ko yau kai mafarki kace ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mu ka samu ba 'yan Tijjaniya ba, su ko raƙumi ka gani sun yadda manzon Allah ne. Amma mu idan ka same mu ka tambaye mu, sai mun ce maka gaya mana me ka gani, siffu Siffu lana.
Lana.
Haka Abdullahi ibn Abbas yake wa mutane. In suka zo suka ce masa sun yi mafarkin manzon Allah, sai ya ce sai kun gaya min waɗanne irin siffofi kuka gani. In suka siffanta manzon Allah yanda ya san shi, sai ya ce ƙwarai shi ka gani. Amma su 'yan Tijjaniya ko raƙumi ka gani, za ku ji ma in ji Prof Kame-Kame ya ce har alade ma. Ba laifi ba ne, har alade ma za ka iya ganin alade in aka ce annabi ne. A wajen 'yan Tijjaniya sun yadda aladen da ka gani a mafarki annabi ne.
Za fa a gane fa waɗanda ba su san annabi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa za a gane. Kawai jama'a ku bi mu a hankali, ku bi mu cikin nutsuwa. Za mu bi abin cikin nutsuwa, jama'a za su gane. Sun yadda cewa komai wulaƙantuwar dabba za a iya yin mafarki da ita kuma a matsayin ita ce annabi. To mu kuma ko mutum ne idan baya ɗauke da siffofin annabin sallallahu alaihi wasallama, in dai baka faɗi siffofin annabi ka gani ba, to wallahi ba mu yadda annabi ka gani ba. Wannan shine abin da ya shafi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan maganar waye? Maganar manzon Allah ɗin ce sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'ani fil manami, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce duk wanda ya ganna a bacci kuma ya ga siffofina ɗin, to lallai ni ya gani. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqadha, ko man ra'ani fil manami faqad ra'ani, ko man ra'ani fil manami, man ra'ani fil manami fa sayarani fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Hadisin yana da ruwayoyi daban-daban. Ina fatan muna fahimta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ganna a mafarki to wannan mafarkin nasa gaskiya ne, yana da ma'ana. Fa inna shaytana, domin shi shaiɗan, la yatamassalu bi, shaiɗan baya iya ɗaukan siffofina ya zo da su a ganshi da siffofina kuma ya zama ba ni ba ne. In dai ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka ganshi da siffofin manzan Allah ɗin waɗanda aka rawaito, to manzan Allah ka gani. Jama'a kuna tare da mu? Manzan Allah ka gani sallallahu alaihi wasallama. Fa inna shaytana, domin shi shaydan baya iya siffantuwa da siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ko mutum ka gani mai kyawawan siffofi, in dai siffofin ba su dace da sanannun siffofin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ba mu yadda manzan Allah ka gani ba.
Tambaya.
Bare ka ga raƙumi, bare kuma ka ga raƙumi, bare ka ga raƙumi. In ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka gani, ba za mu yadda cewa ka ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A ko da a ce mutum ka gani, ba za mu yadda cewa manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallama sai ka faɗi siffofinsa. To jama'a ku bari mu ji abin da shi Prof Kame Kame yake faɗa.
Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure.
To, number one kenan.
Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure.
Tom, to, Prof, muna godiya. Wannan magana zahirinta kuskure ne. Wacce magana? Cewa in an ga raƙumi, in ka ga raƙumi a mafarki, to fassarar mafarkin shine annabi ne. In ka ga raƙumi a mafarki, fassarar mafarkin annabi ne. Yace wannan magana zahirinta kuskure ne. Zahirinta kuskure ne, baɗininta kenan ba kuskure ba ne. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ba zan faɗi abin da bai faɗa ba, zan danna ku ji. Zahirin maganar kuskure ne. Idan zahirin maganar nan ya zama kuskure, me hukuncin kenan shi wannan kuskura?
Masha Allah.
Eh, aka ce magana kuskure ne, cewa in aka yi mafarki aka ga raƙumi aka ce wannan raƙumin annabi ne, shine fassarar mafarkin. Prof Kame Kame ya ce kuskure ne.
To.
Wannan kuskuren ban gane kuskure ba ne, kawai kuskure ne, me hukuncinsa?
Me
Ya zama cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ya zama rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zama zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yabo ne?
Ɗaya. Yawwa.
Ya aka ya zama kuskure? Kawai kuskure ne? A haba prof, kama kame, haba.
Ba ma Kama kame.
Jama'a fa duk suna sauraron ka fa. Haba, wani irin kama kama ne? Jama'a duk suna saurare. In kuskure ne, to ya kamata ka sama masa abin nan.
Jinsin wani.
Jinsi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Yanzu nan shi wancan korewa yayi, yace waɗannan siffofin bai yadda na manzon Allah ba ne, Malam Lawan Triumph. Bayan ya kore, yace ana samun su a dabbobi.
Sai ka zo ka
Ai baka zo kawai ka ce kuskure ba ne kawai. Ce ai kuskure ne. Baka ce kuskure ba ne, sai ka ce wannan ɓatanci ne, cin zarafi.
Mutumin nan naka mala akwai kama.
Ina ba da muna fahimta. To wannan kai tsaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kois mumtaz. Shi kuma wannan ya zo ƙarara ya ce in ka ga annabi a bacci, in ka ga raƙumi annabi ne.
Kuma kai kuskure.
In ka ga raƙumi shi kuma kawai kuskure ne.
A sanya.
To jama'a, ku yi haƙuri, za ku ji yadda abin zai fito. Ku biyo mu.
Amma kila idan ya ƙara bayani, ba yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawili.
To mafarkin gaskiya ne, gaskiya ne an ga annabi a matsayin raƙumi ko an ga raƙumi a matsayin annabi. Gaskiya ne.
Sai kuma
Ɗazu kuma an ce kuskure ne. Yanzu kuma gaskiya ne.
Nasikh wal mansukh.
Amma yanzu bari a nemo ma'anarsa. Haba kama kame, haba kama kame, haba kama kame.
Kuskure ne kuma ai shi kenan.
Idan aka ce wannan maganar kuskure ne, to me ka kuskurantar? Ba mafarkin aka kuskurantar ba?
Shi ne dalilai zai kawo kawai ma na kuskure.
Mafarkin ka kuskurantar, cewa a ce in aka yi mafarki aka ga raƙumi to annabi ne, kama yadda Shehu Raƙumi Alƙarmawi ya faɗa, ka ce kuskure ne.
A ƙudurar Yawwa.
To yanzu kuma yayi daidai ne.
Yanzu kuma ya wuce gaba ya ce in ya ƙara bayani.
Idan aka ga raƙumi ɗin ya ce me?
In ya ce fassara mafarkin gaskiya ne.
Kila idan ya ƙara bayani,
Tamam.
ba yana nufin manzan Allah zahirinta kuskure. Amma kila idan ya ƙara bayani, ba yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta.
Mafarkin gaskiya ne, sai a nemi tawilin. To ku yi haƙuri jama'a, kar ku yi gaggawa, ku tsaya ku ji ya yi bayani da bakinsa abin da yake nufi.
Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzan Allah sallallahu ba iyaka.
Kai ma
Domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan maganar na sha faɗin sa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuru-kuru
Ya ga manzan Allah ko ya gara Yawwa.
a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne, ba tawili. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an farki a sifansa da ya rayu a duniya, wannan ru'ya haƙƙi. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ru'ya ce da take bukatan tawi. Sai aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
To jama'a, kuna ji?
Ba da misali ba.
Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan siffofinsa da ya rayu a kansu, to wannan gaskiya ne, manzon Allah ya gani. Na biyu kuma, duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu siffofi daban, a wasu siffofi daban kamar raƙumi, ina ba da muna fahimta, to wannan mafarki yana buƙatar a fassara masa, yana buƙatar a fassara masa wannan mafarkin. Amma duk wanda ya ga manzon Allah da siffofinsa, wannan manzo Allah ya gani. Kun ga ya kasa biyu. To mu je, ku yi haƙuri.
A sifan
Kamar ya bayyana.
Imamu Malik misali. To a nan A yi mata tawili.
Wa ya gani? Malik ya gani kenan.
Ina fata an fahimta. Wannan ƙaulin shine ƙaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai saɓani, amma shine ƙauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kan shi suka tafi. To sai aka ga aljanabu zahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki. To a nan an wannan ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma zai yiwu shi kansa mai mafarkin
Da Allah ta makaratun da an gama.
A ya haƙuri, ya haƙuri,
yake da wata
An gama karatun.
ya haƙuri.
sifa ta naƙasa, shi kan shi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majalin da ake cewa na mara'il wujud. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fatan mun fahimta. Ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah, na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir.
Kaga ta wajen mutum.
Sai ce gaskiya ne, ai ni madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallo na ne su ga kansu.
Da ki fassara faruwa yake.
Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhansir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan
Kan waliyai, to na iri ne kan wali. Jama'a kun san kan waliyai? In ka canza ɗabi'unka za ka gani da kan waliyai.
Kana ji yala.
Kuna ji jama'a, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, bari ina zuwa Malam Habibu.
Zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan mun fahimta.
Irin nasu ke da fa.
To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan. Tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifa yake.
To kun ji kan waliyai. In ka gyara ɗabi'unka za ka ga kan waliyai.
In ta ƙarfin da ya gara kuɗi shi ne raƙuma.
Jama'a kun ji bayanan Prof Kame-Kame. Bisa ga adalci abin da yake magana yana cewa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa waɗanda ya rayu da su, malamai ka san kan waliyai ɗin?
Ni fa ka kai bayani jira da ke da shari kake yi.
Bari in zo zan yi bayani zaka gane, tsaya.
Yawa kai za ka wakilci ka maka mai wai.
Bari ni zan wakilci kama kama muku bayanin abin da yake nufi.
Kai ka kwa gane shi yanzu.
Kun san ni ina gane bayanan kama kame, bari muku bayani yadda za ku gane jama'a, duk na san ba a gane ba.
Ba wala ba wanda ya gane.
Gashi Malam Habibu ma bai gane ba, yana kusa.
Ni ma ba gane ba. Yawa.
Kuna ji? Wato shi kama kama nan yana bayani cewa malam kamar ne yi bayani mana, ya kake sa dariya?
Wai kai kake bayani a madadin ka baka. Ni na tuno za ka yi bayanin ka baka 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 ba ne.
Cewa idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa waɗanda aka rawaito a hadisi, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansu, to siffofinsa ne, lallai manzon Allah ka gani.
Na'am. Shi ke da wannan ɗaya mun gane wannan.
Yawwa, nan da ɗaya kenan jama'a, an gane wannan?
Yawa mun gane iya nan gurin dan akwai a littafi a nan.
To sai ya tafi abu na biyu.
Tamam.
Abu na biyu shine idan ka ga manzon Allah sallallahu, ka ga wani abu a matsayin shine manzon Allah.
Kamar ya
To ai kama shi wannan babin da ka tabbatar a matsayin kashi na biyu, wannan manzon Allah ya kore.
shi ne
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata duk mafarkin da aka yi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da an ga siffofinsa ba.
da raya da
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata wannan mafarkin, kuma za a iya fitar da shi a babi na hulum. Mafarki ne na shaiɗanu, mafarki ne da ya zo daga Iblis.
hayaniya.
Ina fata muna fahimta, ko adghasu ahlam. In dai aka yi mafarki aka ce maka manzan Allah ne ka gani, kuma baka iya ganin siffofinsa da aka rawaito sahabbansa sun gani ba da idansu,
Sai ma ka ga gairul adami.
ko da mutum ka gani amma babu siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tattare da shi, to ƙarya ne, ka soke wannan mafarkin zero.
Ko Imam Malik ɗin ba.
To bare kuma ka ga dabba,
Raƙumi.
bare ka ga raƙumi, Bare ka ga alkhinzir, har alade fa yake bada misali, amma kan Abu Yazid al-Bustami yake magana. Amma yana nuna wa mutane cewa wato zaka iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace irin dabba ghairu adami. Zaka iya ganin kare a ce maka annabi ne, a'udhu billah. Kuma makari ya yadda, wai ya ma yadda a tafi ma a je a fassara mafarkin, a nemo masa ma fassara. Zaka iya ganin alade kuma a ce ma annabi ne. Kun gane abin da yake magana? Yace za a iya yin mafarki ka ga wani abu ghairu adami, wani abu ba ma ɗan adam ba, kuma a ce maka annabi ne, kuma wannan mafarkin ma ya zama mafarkin da za a zo a nemi meye fassararsa. Shi kuma a hadisin da muka faɗa, hadisin Abi Huraira da ya gabata, duk mafarkin da aka ce maka annabi ne kuma babu siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kawai kai cancel ɗinsa, ƙarya ne, daga shedan ne kawai.
Na'am.
Duk inda aka ce maka annabi ne kuma ba a samu siffofin annabi ba, to shedan ne ya tamassalu, yuhawilu an yatamassala bi sifatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa qad kushifa amru. Sai aka gano shi ta hanyar kamanta abin da ka gani da abin da aka rawaito na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka gano cewa shedan ne yake ƙoƙarin wasa da hankalinka, amma abin da ka gani ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun fahimta? To shi nan Prof Kame Kame ya yadda cewa zaka iya ganin wani abu babu siffofin manzon Allah tare da shi, ko mutum ko dabba. Zaka iya ganin dabba ma, ba ma mutum ba, dabba ma, kuma a ce annabi ka gani a mafarkin, kuma fa ka farka daga wannan mafarkin ka tafi nemo fassarar mafarkin. Ka yadda cewa mafarkin annabi ne.
Sai dai ka ji wani yasa annabi ya bayyana a wannan, shine fa neman fassara.
Kun gane abin da yake nufi? Yawwa.
Me za ka-
Wai ya akai annabi ya zo maka a raƙumi? Ya akai annabi ya zo maka a mafarki a alade? Ya akai annabi ya zo maka a mafarki a kare?
Shine fassara da
Waɗannan ƙazamai sun yadda da wannan. Waɗannan ƙazamai sun yadda da wannan. Amma mu ahlus sunna ba mu yadda ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo maka a siffar mutum ba tare da siffofinsa ba. Duk mutumin da ka gani, duk tsawon gemunsa, duk kyawun fuskarsa, in dai bai yi kama ko siffofinsa gaba ɗaya ba su dace da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ba za a ce wannan mafarkin manzon Allah kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bare ka ga dabba. Mala Allah ya sa kun fahimce ni.
Bale raƙumi.
Allah ya sa an fahimce ni. Bare ka ga dabba kuma ka zo ka ce ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ne, in dai babu sifofin manzon Allah a tattare da shi, to gaba ɗaya wannan mafarkin soke shi ake yi. Soke shi ake yi. Ina fata muna fahimta. To amma sai Prof Makari shi ya yadda, har ma yake cewa za a je a fassara ne, kuma wai matsalar daga gare ka ne kai mai baccin.
Ne mafarkin.
In ka kai wanda kai mafarkin, in ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a siffar raƙumi, to laifinka ne. In ka ganshi a siffar alade, ɗabi'unka ne munana. In ka ganshi a siffar kare, ɗabi'unka ne. Shine fassarar mafarkin. Bari in ƙarasa. Wato in ka ganshi a wannan siffofin, laifinka ne, daga gare ka ne, daga gare ka ne. Fa inna shayta na'am, in ka ga shi mai mafarkin, in ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin waɗannan siffofin na dabbobi, to laifin matsalar daga shi mai mafarkin ne. To kaga kenan Prof Kame Kame, maganar ka ɗin nan, bayan cewa jama'a sun ji cewa kuskure ne, babu ita wannan magana kwata-kwata, ba a mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da siffofinsa da ya rayu a kansu. Duk wanda ya ce ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da siffofinsa da ya rayu a kansu ba, to wannan maganar banza ce, maganar watsarwa ce, ba a la'akari da ita. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kuma Alƙarmawi, Shehu Ƙaraƙumi Alƙarmawi, abin da ya faɗa ya ci karo kai da abin da kake tabbatarwa.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi bane, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli.
Shi wannan Ya yake da suna? Alƙarmawi. Raƙumi Alƙarmawi shi abin da yake tabbatarwa shine in dai yana fassara mafarki da raƙumi ne shi. Shi Alƙarmawi yana fassara mafarki da raƙumi. In kai mafarki ka ga raƙumi, to fassarar mafarkin raƙumi annabi ne. Shi kuma Makari abin da yake bayyanawa shine ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hoton kowace irin dabba. Ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hoton kowace irin dabba. Duk dabbar da ka gani, in dai an ce annabi ne, to ya tabbata annabi ne, sai ka zo ka nemi fassarar mafarkin. Shi kuma Alƙarmawi yana tabbatar da cewa mafarkin raƙumi, fassarar mafarkin raƙumi annabi ne. Malam, Allah ya sa an fahimce ni. Waɗannan abubuwa guda biyu babu yanda za a yi su zama ɗaya. Sun yi hannun riga. Abin da kake tabbatarwa ba shine abin da wancan yake tabbatarwa ba. Wato la yumkinu tawfiq baina kalamika wa kalami. Ba za a iya haɗa tsakanin maganar shi Alƙarmawi da maganar shi kama kama ba. Ba cin karo maganganun suke yi. Kalamuka, shi maganar kama kame yadullu ala tasawwuri sallallahu alaihi wasallam bisuwaril munasibati li halin ra'i. Shi abin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana iya bayyana a kowace sura, a kowanne hoto da zai dace da shi wanda ya yi mafarkin. Shi kuma Alƙarmawi yana cewa fassarar mafarki da raƙumi shine annabi ne. Wa kalamuhu yadullu ala hasri ta'biri ru'yal ba'iri bi annahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Malam, da Allah da bambanci ko ba bambanci?
A fili.
Eh?
A fili mako.
Wannan me yake cewa, wannan me yake cewa? Ka fahimce ni?
Shi Makari yana tabbatar da cewa idan aka yi mafarkin dabba, wannan mafarkin dabbar ba annabi ba ce, amma tana da ma'ana ta cewa ɗabi'unka kai da ka ga annabi a wannan yanayin ne suka lalace. Yana inkarin maganar Alƙarmawi. Shi kuma Alƙarmawi yana cewa annabi ne. Shi kuma yana cewa ba annabi ba ne ba, kai ne ɗabi'unka suka nuna ma haka kanka ka gani. Saboda haka sai ka tafi neman fassararsa.
Da haka shi Makari me yake yi?
Shi Makari abin da yake shine kore siffantu annabi ya zama shine raƙumin yake. Shi yasa can farko ya fara cewa kuskure ce. Yana kore ya zama annabi ne raƙumin. A'a, kai ne raƙumin. Yanzu Alƙarmawi kansa i gani shine raƙumin. Ka fahimci zancen? A maganar Makari, Alƙarmawi da ice in ka ga raƙumi a mafarki to annabi ne. Sai shi Makari ice ba annabi ba ne, kai ne Alƙarmawi, kai ne Alƙarmawi, kai ne raƙumin. Shi ne ma'ana za a tafi neman fassara. To fassara shi ne hotonka ne ya bayyana a jikin Annabi salama, sai ka ga Annabi salama aka ba annabi ne aka ba, kai ne ɗabi'unka suka lalace, sai ya zama kaga kanka haka. Yanzu wanda ice ya ga wani a alade, ya ga annabi a alade, to shine alada. Wanda ice ya ga raƙumi, to ba annabi ya gani ba, in ji Makari, shine raƙumin. Shine maganar mu, shine ma'anar shi maganar
Shi kuma Alƙarmawi
Shi kuma Alƙarmawi kai tsaye ice in ka ga raƙumin, raƙumin ne annabi. Raƙumin annabi ne. Shi kuma wancan ice raƙumin ba annabi ba ne, kai ne ganin, raƙumin.
Wato Alƙarmawi, Shehu Raƙumi Alƙarmawi yadullu ala kalamuhu yadullu ala hasri ta'biri ru'yal ba'iri bi annahu nabi.
Allah ya ka lafiya.
Wato fassarar mafarkin raƙumi, shi Alƙarmawi yace fassara in kai mafarki ka ga raƙumi, fassarar mafarkin raƙumi annabi ne. Duk inda ka ga raƙumi a fassararsa annabi.
Duk inda ka ga raƙumi a Fassararsa annabi.
Shi kuma Makari.
Shi ko Makari ce in ka ga Annabi sallallahu, in ka ga raƙumi, sai raƙumin ya ce aka ce maka wannan annabi ne, to ba annabi ba ne ba wannan raƙumin, kai ne mai ganin mafarkin,
kai ne raƙumin kai. Ni so nake gane ne bayanin naka.
Ba wallahi ga bayani a fili yake. Shi ya ce kuskure ne a fassara ganin ganin raƙumi a ce annabi ne, ya ce kuskure ne. Sai dai yana da tawili. Me tawilin? Shine kai mai ganin, mai mafarkin, kai ne ɗabi'unka suka lalace sai ka ga annabi a haka. A maganarsa Alƙarmawi da ice ya ga raƙumi, to ba fa annabi ya gani ba, in ji Makari.
Shine raƙumin, shi yasa sai iga raƙumi ya ɗauka annabi ya gani.
Yawwa, to in haka ne yanzu Shi Makari ya zo taimakawa wannan.
Ba za su haɗu ba. Sai ya ce
maganarsa da ya faɗa yanzu ta ƙwato Karmawi daga siffanta manzan Allah da raƙumi.
Wallahi Wallahi ta ƙara tabbatarwa, domin ya tabbatar da Alƙarmawi maganarsa kuskure ce, kuma abin da aka ya fassara ganin mafarkin raƙumi da cewa annabi ne ƙarya ne.
ko ta ƙara tabbatarwa?
Kaga bai tsamo shi ba kenan, ko bai tsamo shi ba kenan, sai ma siffanta shi da ido cewa shine raƙumin da ya ce ga annabi. Domin ma'anar magana kenan. Yanzu a maganar Makari, idan na ga akuya aka ce ma annabi ce, to ba ita ce akuya ba, annabi ne ba, ni ne ɗabi'u na suka zama na akuya sai na ga wannan. Ina ba zan shi ne abin da shi wancan faka maka me ke kama. To maganar kama kama sai ta zamto me kariya ya zo yi.
Shi baka makame ya zo karɓar shi Alƙarmawi ne.
A hannun ahlus sunna.
Ya zo karɓarsa cewa bai ce annabi raƙumi ba ne, bai ce in kai mafarki da raƙumi annabi ka gani ba.
Na'am.
Da haka abin da shi Alƙarmawi yake nufi shine wato in ka ga raƙumi a mafarki.
Shi Alƙarmawi ba? In ga raƙumi a mafarki annabi ne. Ma'anarsa ta
Ajiye Karmawi, shi Makari da ya zo.
In ka ga raƙumi a mafarki, to kai mai ganin kai ne raƙumin.
Kai ne raƙumin. To yanzu me Makari yayi a nan? Na farko jama'a ku nutsu da Allah, abu ne hawa biyu. Na farko maganar Makari soke ta ake yi 100%.
Yawwa.
Abu na farko da muke karɓa cikin maganarsa cewa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa, wannan babu shakka annabi ka gani sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace nayi mafarkin manzon Allah, aka ce faɗi siffofin da ka gani, sai ya lasafta siffofin da suka dace da abin da aka rawaito na siffofin manzon Allah, to wannan manzon Allah ya gani sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, wanda ya ga wani mutum ya zo ya ce na ga manzan Allah, aka ce faɗi siffofinsa, sai ya faɗi siffofin da ba na manzan Allah ba, wannan bai ga manzan Allah ba. Wannan shedan ne yake ƙoƙarin wasa da hankalinsa, amma ba manzan Allah ya gani ba. Wasa shedan ne. Shedan yana wannan yunƙurin. Kawai shi yasa manzan Allah ya ishara ya ce fa inna shaytana la yatamatsalu bi, wato baya iya zuwa da siffofin nawa. Ko yayi yunƙurin yayi wasa da hankalinka ya ce maka ni ne annabi, amma ba zai iya zuwa da siffofin manzon Allah na gaskiya ba. Zaka iya ganin sa dai ya zo tsoho mai farin gemu mai kaza ya ce maka ni ne annabi, wannan ba annabi bane. Annabi bai mutu da farin gemu ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan muna fahimta. To da haka to nan abin da ya tafi yake tabbatarwa na biyu, cewa za a iya tabbatar da mafarki da annabi ko da babu siffofin annabi, har ma ga dabbobi. Za ka iya ganin dabba ma kuma sunan mafarkin mafarki da annabi. Wannan abu da Makari ya yi, wannan kuskure ne, manzan Allah ya karyata hadisin, manzan Allah ya rushe wannan. To wannan mataki na farko kenan. Sai mu tafi mataki na biyu. Abin da Makari ya zo yi shine karɓar Shehu Raƙumi Alƙarmawi da bawa maganarsa tawili wanda zai dace da ita. Sai muka ga kuma maganar Alƙarmawi ta yi yamma, shi kuma wannan ya yi kudu. Gaba ɗaya babu haɗi, arewa da kudu suka yi. Ba ma gabas da yamma, gabas da yamma akwai alkhairi. Arewa da kudu hannun riga suka yi. Hannun riga suka yi. Menene hannun riga? Shi Alƙarmawi yana tabbatar da cewa fassarar mafarki da raƙumi shine annabi ka gani. Shi kuma Makari yana cewa a'a, ba wai raƙumi ba ganin raƙumi a mafarki shine annabi ba. A'a, zaka iya ganin ma kowace irin dabba a matsayin annabi, sai kuma a zo a fassara. To kaga kenan da Alƙarmawi ya ce in ka ga raƙumi annabi ne, wannan bai dace da abin da Makari ya zo yake tabbatarwa ba. Shi Makari ya ce har kare da alade ma da kowanne irin abu zaka iya ganin sa a ce annabi ne. To amma dai ba wannan siffar da ka gani aka ce annabi ne ba ta annabin bace, a ƙarshe kanka za ta koma kai mai mafarkin. Kai ne raƙumin, kai ne karen, kai ne aladen. Ina fata muna fahimta.
To da haka a nan kaga shi Makari ya zo ya faɗi maganar da ta ƙaryata maganar wancan shi Alƙarmawi.
Ƙwarai da gaske.
Cewa ba wai za a ce raƙumi shine annabi ba, a'a, raƙumi zai iya zama amma ba shi ba ne. Duk wata dabba inda aka ce annabi ne za ta iya zama. To da aka keɓance raƙumi a ce fassarar mafarki da raƙumi annabi ne, wannan maganar Makari tana kuskurantar da wannan, bayan ita kanta maganar rushashiya ce a karan kanta.
Domin shi ya magani har sama da raƙumi.
Ina fata muna fahimta. To idan muka gane wannan, idan muka fahimci wannan, to mu ɗauko abin da Makari ya fara ƙoƙarin buɗewa da shi. Cewa wannan maganar a zahirinta, abin da ya fara cewa ya ce wannan maganar a zahirinta kuskure ne. Wannan magana a zahirinta kuskure ne.
Kuskure.
To idan magana aka ce zahirinta kuskure ne, to abin da ake nufi za a iya samo mata wata ma'ana kuma daban ta ƙarƙashin ƙasa wacce za ta zama daidai. Kuma wannan abu ne sananne wajen 'yan ɗariƙa, su akwai al-zahir akwai al-batin, akwai zahiri akwai batini. Zahiri suna nufin abin da shari'a ta zo da shi shine zahiri. Batini kuma suna nufin abin da suka gano da ilimin tasawuf, shi suke kira batini. Wannan magana tasu Ibnu Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya yi tsokaci kan wannan magana tasu ƙarƙashin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Da Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini fa amma ahaduhuma fa basastu wa amma al-akhar falau basastuhu quti'a hadha al-bul'um. Abu Hurairah ya ce na haddace wato hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na haddace buhu biyu. Ina da buhu biyu na hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace akwai buhun da na bayyana muku, na rawaito, na gaya muku, amma akwai buhun da ban yi magana kansa ba. Sai suka ce to wannan shi ya nuna duk abin da Abu Hurairah ya ce ya ji daga manzon Allah amma bai faɗa ba, to wannan batini kenan, shine ilmul batin.
La hawla wala quwwata.
Ina ba da muna fahimta. Abubuwan da kuma Abu Hurairah ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wa haddasa bihi, ya gaya wa mutane waɗannan hadisan, su kuma su ne me? Su ne zahiri, abin da ya dace da shari'a. To amsa shine ba haka ba ne, ba wannan shine ma'anar hadisin Abu Hurairah ba. Abu Hurairah bai ɓoye wani abu wanda ya ji daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama cikin hukunce-hukuncen shari'a. Duk abin da ke da alaka da halal da haram da wajibi da mustahabbi, duk abin da ke da alaka da shari'a wanda Allah ya aiko manzon Allah da shi, ba abin da Abu Hurairah ya ɓoye.
Abin da aka annabi da shi Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin ya Rabb.
Abin da Abu Hurairah yake magana cewa ya saka ya bai faɗa ba, ya sitirta, shine almalahim. Almalahim, wasu labaru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar game da wasu fitintunu da za su faru, waɗanda suka ƙunshi kama sunan wasu mutane da bayyana mai gaskiya da mara gaskiya da wanda ya kuskure da wanda ya daidai. To waɗannan Abu Huraira da ya faɗi waɗannan hadisan, to da yana cikin garari game da waɗanda hadisan suka shafa. Da za a iya ƙaryata shi, wanda ya ga hadisin ya shafe shi sai ya ƙaryata Abu Huraira kuma ya yanke masa hukuncin kisa. Ina ba muna fahimta. Da haka abin da ya ɓoye kawai sunayen wasu mutane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wani kuma ba shi da alaƙa da gundarin shari'a, ba shi da alaƙa da wani abu wanda shari'ar musulunci ba za ta tsayu ba sai da shi.
Halal da haram.
Ba a ɓoye wani hukunci na Allah ba dan ba a faɗi sunan wani ba. Ina ba da muna fahimta, shine ma'anar hadisin. To amma abin da nake so in ƙara shine abin da Ibn Hajar yake faɗa, ya ce wa qala Ibn al-Munir, yana cikin sharhin wani hadisin sai ya ce qala Ibn al-Munir, sai ce Ibn al-Munir yana cewa ja'ala al-batiniyatu hadha al-hadith zari'atan ila tashihi batilihim. Yace batiniya al-ismailiyya al-batiniya, ‘'yan batiniya, ‘'yan ismailiyya, wasu baƙaƙen ‘'yan shi'a, yace sun yi amfani da wannan hadisin don tabbatar da aƙidarsu, aƙidarsu da take kasa addini gida biyu, zahiri da batini. Komai su ce akwai zahiri akwai batini. Mu muna sallah, suka ce wannan sallah kenan a zahiri, sallah biyar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Amma a batini sallah shine abu kaza, sai su nemi wani abu sai su ce shine sallah.
Ina fata muna fahimta. Azumi shine da watan Ramadana muna azumi mu kame daga almuftirati tun daga fitowar alfijir har rana ta faɗi. Su kuma su ce azumi shine ɓoye sirrukan da shehunnansu suka faɗa, shine azumi. Komai za su ɗauka sai su ce yana da zahiri yana da batini. Su ne masu aƙidar cewa annabawa ma suna ganin annabawa ma ba Allah ne ya aiko su ba. Annabawan Allah ma ba Allah ne ya aiko su ba. Abqariya ce da su, ba risala ba, ba anbiya ba ne, abqariyuna ne. Wato annabawa kawai wasu mutane ne masu wayo, suka tsaya suka duba suka ga duniya ba za ta iya zama lafiya ba, sai an yi wa mutane ƙarya an ce akwai Allah, akwai aljanna, akwai wuta. In aka yi wa mutane wannan ƙaryar sai a zo a samu a saita mutane. To wai annabawa ba Allah ne ya aiko su ba, kawai mutane ne masu wayo suka ga bari su yi wa mutane ƙarya don su saita mutane. Wannan shine aqidar batiniya. To kaga waɗannan ai cikakkun arna ne, ba wanda yake shakka kan kafircin su. Suna ƙaryata annabawa ma, suna ganin annabawa ma ƙarya suke, ba Allah ne ya aiko su ba. Shi yasa suke ce musu abaqira. Annabi sai su ce abqariyatu fulan, abqariyatu Isa, abqariyatu. Sayyid Qutb ma yana da irin waɗannan aqidar. Wato tabbatarwa da annabawa siffa ta abqariya, wacce asalinta shine abin da su batiniya suke nufi. Suna nufin ƙaryata annabawa da cewa ba wani Allah da ya aiko su. Ƙarya suke yi, ba wuta ba aljanna, ba sakamako ba hisabi, babu Allah ma. Kawai su ne suka ga bari su saita mutane yanda mutane za su rayu. A ce musu akwai wuta, akwai aljanna, akwai kaza, akwai kaza. Ina fata muna fahimta. To waɗannan mutanen kaga cikakkun arna ne waɗanda babu wanda zai shakka kan kafircin su. Ibn Hajar ya ce su ne masu asalin wannan zahiri da batini din. Ya ce haisu i'taqadu anna lishari'ati zahiran wa batinan. Su ne suka zo suke da aƙidar cewa wai shari'a tana da zahiri tana da batini. Sai ce wa zalikal batinu innama hasiluhu lin hilal min ad-dini. Amma abin da ma suke cewa batini din shine kawai fita daga addini gaba ɗaya. Sa kafa ka fita daga addini, wannan shine batini. Da haka nan Makari da ya tashi magana ya ce akwai wannan maganar a zahiri daidai ne. A zahiri daidai ne. To kalma kishiyar zahiri shine batini. To sai ya tafi ya sharhin batini din cewa a batini wannan maganar ba kuskure bace, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Zai yi sharhi. Jama'a wannan kenan game da maganar Makari da yayi dan karɓar Shehu Raƙumi Alƙarmawi. To ga amsa nan, ga kuma sharhi nan da fashin baki kan ita wannan magana ta Makari da kuma abubuwan da kuka ji na ilimi cikinta. Abu na gaba da wannan zama namu zai kunsa abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, za ku ji tsokacinmu kan abin da ya faru yau ɗin nan, zaman da aka yi da Malam Lawan Triumph. An kira shi majalisar Shura na jihar Kano ya kira Malam Lawan Triumph, yau an zauna tun ƙarfe kaza na safe har zuwa ƙarfe kaza na yamma. An yi dogon zama, kuma yana nan an yi rikodin, ana nan ana yaɗa shi a social media. To muna da tsokaci akan wannan. Kafin wannan tsokacin namu, muna da wani abu, shine abu na biyu, kuma da shi za mu fara. Shine asalin ita wannan rigima da 'yan ɗariƙa suka ɗauko game da maganar shi Malam Lawan Triumph, cewa ya ce hadisin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ko haihuwar manzon Allah da shayi, Malam Lawan Triumph ya ce waɗannan hadisai ba su inganta ba. Ina ba ta muna fahimta. Har ma dan ma ya ƙara tabbatarwa ya ce siffofin nan ba wasu siffofi ne masu ƙima ba, dan ya ƙara tabbatarwa cewa bai yarda siffofin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. To a wannan abu 'yan ɗariƙa suka ɗauka suka tada hankalin duniya, suka ce an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To 'yan ɗariƙa, bari ku ji wani ƙari, bari mu ƙara muku cewa akwai hadisai da yawa irin waɗannan, ba iya waɗanda Malam Lawan Triumph ya tabbatar cewa ƙarya ba ne.
Akwai hadisin cewa wata mata wai Ummu Aiman wai ta sha fitsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da ta sha fitsarin ta zo ta gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ta sha fitsarin sa, wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a wata kwatanniya da daddare, da safe aka ba ta wannan kwatanniya cewa ta je ta zubar da wannan fitsarin, sai ta shanye. Da ta dawo sai ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai na shanye wannan fitsarin. Ina fitsarin kin je kin zubar? Ta ce ta shanye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata to ba za ki sake rashin lafiya ba har abada. Ina ba da muna fahimta. Da hadisin cewa an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaho. Kun san ƙaho ai, a cire wa mutum wani jini daga jikinsa, wata hanya ce ta jinya ta neman lafiya. To an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaho, shi ma wata mata wai ta shanye jinin. Ta shanye wannan jinin ƙahon. An ajiye jinin, wata mata ta ɗauka ta shanye. Ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ko wuta ba za ta ci namanta ba ko wani abu makamancin haka. Waɗannan hadisan su ma duk ƙarya ne. Su ma duk ƙarya ne. Kaga kenan har yanzu zama bai ƙare ba. Har yanzu kenan tsugunu ba ta ƙare ba. Hadisin cewa an sha fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a kwatanniya wata mata ta sha, ƙarya ne. Za ku ji idan suna neman mu'jizat, idan mu'jizozi na gaske suke nema na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ba ku misali tabbatattu. Amma duk waɗannan na ƙaryan ya kamata a ƙaryata su, dan kada sai an yi gaba waɗannan mu zo mu ƙaryata su, karatu ya kawo wurin a ƙaryata su sake dawo da mu baya, a sake tashin duniya tsaye. Gara yanzu tunda duk ana tsaye a ƙarasa har waɗannan hadisan kafin a zauna. Ina mata muna fahimta.
Ka'ida da sa tsaye ake karanta su tashi tsaye.
Tunda yanzu an riga an tada mutane tsaye, an ce an yi ɓatanci, an yi ɓatanci, to duk bari mu ƙarasa, saboda kada bayan mun zauna a sake cewa a tashi. Ko ba haka ba? Bayan kowa ya zauna an ci gaba da karatu ana abin nan, aka zo kan waɗannan hadisan sai su ƙara cewa an yi ɓatanci. To in wannan ma ɓatanci ne, to ku haɗa shi da na yanzu, da a haɗa a yi tsayuwar ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan wannan ɓatanci ne, waɗannan hadisan su ma duk ƙarya ne, duk ba su inganta ba. Malam bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, daga cikin abin da malaman musulunci suke girmamawa akwai bayanin abin da ya shafi dala'ilun nubuwa. In an ce dala'ilun nubuwa shine tattara wasu hadisai ko nassoshi da suke bayanin mu'jiza da ake faɗa a wani yare a wani salo, wato bayyinat, wato hujjoji ko kuma ainihin wato ayat, ayoyi da suke nuna alamomi da suke nuna annabtar annabi cikin annabawan Allah, wanda Allah yakan yi wannan irin ababe ɗin ga wasu cikin bayinsa sai ya zama karamat lokacin da suka zama waliyai. To yan musulmi, wannan babi na karamatul auliya, Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani ya faɗa mana ababen da ya bawa wasu ayoyi na ayatin bayyinat, kamar yadda ya ambata mana na Annabi Musa da Annabi Hud game da naqa da sauransu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da irin waɗannan, bal shi ya fi duk wani annabi cikin annabawa tarin dala'ilin nubuwa, ababen da suke za su ababen da suke nuna annabtarsa, suke ƙara gasgata shi cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka dala'ilin nubuwa, ababe na mu'jizar manzo Allah sallama ba sa buƙatar ƙarya, ba sa buƙatar nabogi, domin Alƙur'ani ya isa ya nuna ma gaba ɗayansa yana ɗauke ne da dalilin.